Alhamdulillah, wannan magana tana ban dariya. Kai ma ka ce zargi. So duk abin da aka ce zargi kaga bai tabbata ba. Duk abin da aka ce zargi ne to bai tabbata ba. Da haka kalma ta zargi wannan wani abu ne wanda bai tabbata ba. Idan ka duba duk wani alkawari lokacin da muka yi kamfen tun muna PDP, alhamdulillah, daidai gwargwado dama alkawari na farko shine kan cewa zan wakilce ku. Wannan ita ce kalma ta farko, ko kuma wannan shine alkawari da ya fara ɗauka kan cewa zai wakilci Nguru ta Tsakiya. Kuma alhamdulillah wakilci daidai gwargwado yana yi iyayen da zai iya, yana iyayen da zai iya. So don haka dukkan wani alkawari da ake tunani ya ɗauka zai yi, to a taƙaice abin da zan gama a yanzu, a kashi 10 cikin alkawari da ya ɗauka al'umman Nguru zai gabatar da ita, akalla a kashi 10 ya gabatar da 7 zuwa 8. So a kashi 2 akalla har yanzu muna da wasu watanni kusan 10 wanda za a ce tenuwansa ta ƙare kafin tenuwa na biyu insha Allah da muke ƙoƙarin za mu mai da shi. Da haka wanda ba a yi ma biyun ma insha Allah za a gabatar da su. Da haka duk wani zargi da abin da aka ce ma zargi, kawai magauta da suke koma gefe dan su ga cewa sun lalata abin da ainihin kamar na gaya ma a baya, su ga cewa wannan ci gaba da aka ɗauko matasa za su tafiyar da shi, da haka ya lalace kada a yi shi. Wannan shine abin da zan iya cewa kan wannan tambaya. So alhamdulillah, wannan wata matsala ce wanda take damun ma ƙasar gabaki ɗaya, ganin yanda duk mai bincike, mai sauraro, mai karance-karance zai san cewa lalle ainihin ƙasar nan ta ga wani hali, ba wai jihar Yobe ba, ba wai Nguru ta Tsakiya ba. Ganin ainihin wahalhalu da ake ciki, wanda idan duk duniya ake cikin wannan halin. So abin wannan sai dai mu yi addu'a. Da haka idan matasa ko mutane suka ce ba za su yanki ƙuri'u ba, ko kuma da suke da ƙuri'ar ma ba za su yi zaɓe ba, to kar su manta fa canjin da muke cewa za mu yi ba za mu yi shi ba. Da haka ni kiran da zai a nan gurin, zancen ba za su yi zaɓe ba ko kuma ba za su yanki ƙuri'a ba, wannan ba ƙaramin kuskure za su yi ba. Da haka su huto kamar yadda a baya muka fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu ganin cewa mun ka canji cikin wannan ƙasa ɗin, har yanzu kada mu gajiyawa. Mu ne a cikin mu ake zaɓen ko mu ne masu zaɓen. Da haka mu fito mu yanki ƙuri'a, wanda bai yanka ba ya fita ya yanka, wanda yake da shi kuma ya haƙuri ya fito ya yi zaɓen. A hakan muna yin za mu kai ga canjin. Ai yanzu jajircen namu ne da yankar ta kawo muka kawo canjin, har muka samu wani ɗan tahaliki mai ƙoƙari, mai ba da lokacinsa da rayuwarsa ganin cewa al'umman Nguru ta samu wakilci ingantacce, muka zaɓo shi muka kawo shi. So da haka yanzu wasu ababai ake yi, 'yan adawa suke gabatarwa ganin cewa kada wannan gwamnati, kada wannan jam'iyya mai albarka wato APC ta ainihin kai ga nasara ga gaci. Saboda idan ka duba a zahiri akwai abin da wannan gwamnati ta kawo wanda cewa nan da shekara 50 ma wannan ƙasa ɗin ta samu gaba da za ta iya tsayuwa da kanta. Domin halin da ake ciki ƙasan nan, idan ka duba halin da aka shiga, duniya ta shiga, ba dan tsarin da wannan jam'iyya mai albarka APC ta fitar ba a wannan gwamnati, da yanzu ƙasar nan ina ga sai illa masha Allah yanda muka saba ganin cewa muna zaune komai sai dai a shigo mana da shi ko dai sai a mana. Amma wannan ƙasa ta kawo wani policy wanda cewa policy ne ko da da wahala, daman dole gyara sai da wahala. Yau ko Allah subhanahu wataala ne zai canja ainihin wani abin da al'umma suke yi, so wani abu ne wanda kakanni da iyaye an tashi ana yin sa, aka zo aka ce yau sai ka barsa, so dole abu ne mai wahala. Da haka jajircewar mu ita ce za ta ba mu dama mu ga cewa mun kawo canjin da muke buƙata, canji na rayuwa mai kyau wanda za mu dogara da kanmu. Dan da ka dogara da wani, gwara ka dogara da kanka. To wannan policy ita ce wannan gwamnati ta bayar, wanda kuma dole wahala ne a cikinsa, sai mun yi haƙuri. Da kada waɗannan ababai da ainihin adawa kullum suke fitowa suke faɗa ana cikin wahala, eh mun sani a cikin wahala, amma gyara ne. Da haka idan muka yi haƙuri za mu kai ga gaci. A fito a yanki ƙuri'a, wanda suke da shi kuma su fito mu yi zaɓe kwanmu da ƙwarƙwatanmu, mu zaɓi abin da muke ganin cewa ya cancanta. Ni dai kamar da nake gama yanzu, ni za bugi ƙirji, ina da abin da zan iya gabatarwa in ce ainihin gwanina, wato ɗan majalisa Honorable Lawan Sani Inuwa Nguru, a fito a zaɓe shi. Ina da ababen da zan iya furici a kansu a duk da yanayin da muke ciki a cikin wannan ƙasa, amma ina da ababen da insha Allahu aka ce yau in fitar gwanina ya yi su don a zaɓe shi, alhamdulillah ina da su, zan iya cewa ga abin da zan ce don a zaɓe shi. So alhamdulillah, albishir ɗin zan yi matasa shine wallahi kada su yi wasa wannan dama da ta zo musu ta ƙwace. Wace dama? Shine ta ganin cewa matashi ɗan uwansu yau shine a majalisa yake wakiltan ainihin Nguru ta Tsakiya. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne a ce kaɗai kawai matashi ne yake wakiltan al'umma. Cikin al'umman nan akwai tsofi, akwai dattijai, akwai mata, akwai yara, amma a ce matashi ne yake wakiltan wannan al'umma ɗin, so wallahi ba ƙaramin ci gaba ba ne. Domin shi matashi kullum ana mar focusing cewa shi ke da future, future yana tattare da shi. Da haka kada su yadda wannan dama ta ƙwace musu.
Su fito har yanzu mu sake mai da wannan ɗan tahaliki, yanda shi bai gajiya ba, mu ma kada mu gajiyawa, mu fito mu sake mai da shi. Domin ni na sani akwai shirye-shirye da ya yi, akwai ababai da zai gabatar na wakilci wanda insha Allahu ci gaban da yanzu muke ciki in Allah da sai an linka. Da haka kada mu ainihin mai da kafofinmu baya, mu fito kwanmu da kwarkwatan mu ga cewa mun zaɓi shi ainihin ɗan majalisa. Sannan shi karan kansa albihir zan baya shine cewa ya kwantar da hankalinsa. Har yanzu kamar yanda ainihin a baya aka taru maza da mata aka fito aka zaɓe shi, har yanzu wannan zaɓen yana nan, za a sake zaɓensa. Al'umma suna nan, suna nan, lokaci suke jira kawai ya zo su dangwala masa ya sake koma ya ci gaba da wakilcin mutane. Wannan shi a taƙaice abin da zan bashi na ainihin albahir ga shi dan majalisa. Yawa, da haka a ƙarshe zan ce ina miƙa godiya ga wannan gida na TV. Allah saka muku da alkhairi, domin da ku ne ake samun ci gaban tafiyar ƙasa, da ku ne ake sanin abin da wanda bai sani ba zai gani ya sani. Domin akwai wanda shi yanzu haka yana kwance a gida, shi ba sani zai ba, ƙaryanta shi sai dai ji a rediyo ko ya kalla a TV. To da haka irin waɗannan ayyuka da kuke gabatarwa su suke ainihin sake buɗe ayyuka na 'yan siyasa. Da haka Allah saka muku da alkhairi, Allah ƙara muku ci gaba da ɗaukaka. Allah sa wannan gidan rediyo zamto shine na farko a ƙasar nan, ba ma a jihar nan ba, ya zamto shine na farko a ainihin wannan ƙasa tamu Najeriya. Da gare na miƙa godiya ta alkhairi. Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya.